Ke akan wannan. Wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna in aradu islaha, idan sun yi nufin kyautatawa bainahuma a tsakaninsu. La biraril mar'a, ya zama na shi ba ya komo da ita dan niyyar ya cuci macen ba ne. Wa huwa tahridun ala qasdihi la shartun. Yace to wannan ana ƙarfafa gwiwar mai komo da matarsa ne bayan ya sake ta a cikin idda. Wato mutumin da ya saki matarsa tana cikin idda ya komo da ita, to ana so ya zamana yana da kyakkyawan nufa, kyakkyawar manufa wajen komo da ita din, amma ba wai sharadi ba ne. Tunda idan sharadi ne, ya za a tabbatar da wannan sharadin? Tunda abu ne a zuci, ko ba haka ba? Eh, za a zo a ce sai ya yi proving, sai ya tabbatar cewa kyakkyawan niyya gare shi, ta yana zai proving? Kaga wato abin nan ba sharadi ba ne, amma dai ƙarfafa masa ne ya zama na in zai komo da ita, to ya komo da ita da kyakkyawan niyya, ba ya komo da ita da niyyar cewa ya komo da ita kuma bayan an kwana biyu ya kuma sakinta, sai idda ta yi nisa ya kuma komo da ita kurin dan ya wahal da ita ko dan ya zalunce ta ko dan ya cuce ta ba. Walahunna mithlu alladhi alaihinna. Yace kuma wato su ainihin mata suna da haƙƙi akan mazajensu irin haƙƙin da mazajensu suke da shi a kansu, bil ma'rufi, da abin sani a shari'a, min husnil ashira, wato na kyawun zamantakewa, wa talkin riba birari, da kuma barin cutarwa, wani hau zalika, da abin da ya kama da wannan. Wato maza suna da haƙƙi akan matansu, mata ma suna da haƙƙi akan mazansu. Walin rijali alaihinna daraja, to amma maza suna da ƙarin daraja, wata falala akan mata, fil haƙƙi, akan abin da ya shafi haƙƙi, min wujubi ta'atihinna, na wajabcin biyayyar mata ga mazansu, lima saquhu min al-mahr, ya ce saboda abin da suka bayar na sadaki, wal infaqi, kuma saboda ɗaukan nauyin ɗawainiya da ciyarwa da suke yi. Wallahu azizun fi mulkihi, Allah mabuwayi ne marinjayi a cikin mulkinsa, hakimun, kuma mai hikima ne, fi ma dabbarahu li khalqihi, cikin abin da ya shirya wa wato bayinsa. No.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
At-talaqu marratani, Ubangiji ya ce saki irin waɗanda ake irin sakin da ake kome a cikinsa, to sakukuwa ne guda biyu, saki saki guda biyu. Wato mutum ya saki matarsa kuma ya komo da ita, bayan nan ya kuma sakinta, to yana iya komowa da ita. Amma idan ya na uku, to kuma babu komi. Ai ithnatani, wato sakukuwa guda biyu. Wa kana rajulu fil jahiliya, ya ce a zamanin jahiliya ya kasance idan mutum tsallaka zaujatahu, ya saki matarsa, sun martaja'a, sa'an nan ya komo da ita, qabla an tanqadi iddatuha, kafin iddata ta kare, kana lahu zalika, to yana da wannan dama din. Wa in tsallaqaha alfa marra, ko da sau 1000 ya sake ta. Saboda haka su a zamanin jahiliya mutum yana iya sakin matarsa sau 1000 yana komo da ita, matuƙar dai bata gama idda ba. Ina fatan fahimta. Da hakan ya ga dama duk wata zai sake ta. Kaga shekara saki 12, in sun shekara 10 saki 110 kenan. To kaga wannan an mai da aure wasa, ko ba haka ba? Kuma ana cutatawa mace ita wacce za ta ta kaiwa da komowa, ko kwashe kaya da dawo da su, ai ya ishe ta ko. Fahim sakun, Ubangiji ya ce bayan marrata ni ɗin nan, wato ya ce fa'im sakun, to ko dai a yi riko, fa alaikum imsakuhunna, ku maza bayan biyun nan to ya wajaba ku yi riko da su, au bi an turaji'uhunna, ku yi kome ku komo da su, bi ma'rufin, da kuma adalci a shari'a, min gairi birarin, ba tare da cutatawa ba, aw tasrihun, ko kuma dai ku sake su baki ɗaya, bi ihsanin, da kyautatawa. Wala yahillu lakum ayyuhal azwaj, bai halatta gare ku ya ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, Ku karɓi wani abu daga abin da kuka ba su na sadaki. In mutum ya sake su, wato bai halatta ya karɓi wani abu na sadaki idza tallaqtumuhunna, bayan kun sake su, illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan sun ji tsoron wato ba za su tsaida haddojin Allah ba, ai la ya'tiya bima haddahu Allahu lahum min al-huquqi, wato ba za su zo da abin da Allah ya yanke musu ba ko kuma ya iyakance musu mana haddoji. Fa in khiftum, Ubangiji ya ce idan kun ji tsoron Allah yuqima hududallah, cewa ba za su tsaida haddojin Allah ba, fala junaha alaihi ma fi mabtadad bi, to babu laifi a kansu cikin abin da ita mace ta wato fanshi kanta da shi, liyu tsallikaha, domin mijinta ya sake ta. Ai la haraja ala zawji fi akhzihi, wato babu laifi ga miji idan ya nemi ta bashi wani abu. Wato nan a cikin halin ita macen ita ta nemi a sake ta, in shi ya sake ta to bai halatta ya karɓi komai a wajenta. Amma idan ita ta nemi ya sake ta to babu laifi a wannan lokaci ya ainihin wato nemi ta bashi wani abu na fansar kanta. Tilka hududullah, Ubangiji ya ce waɗancan hukunce hukunce da ka ambata iyakoki ne na Allah, falata ta duha, don haka kar ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallah, wanda duk ya ƙetare haddojin Allah, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai. Fa in tallaqa
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
To wannan shine cikon magana akan cewa saki sakukuwa ne guda biyu. Wato sakin da ake kome shine sakukuwa guda biyu. Fa in tsallaqaha, amma idan ya sake ta bayan waɗancan saki biyu, kaga ya zama uku kenan ko? To fala tahillu lahu min ba'du. To kuma ba za ta halatta gare shi ba bayan wannan saki na uku. Hatta tankiha zawjan gairahu, har sai ta auri wani mijin daban ba shi ba. Wa ya ta'aha, kuma in ta auri wani sai ya sadu da ita cikakkiyar saduwa ta aure, kama fil hadith, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wato Imam Bukhari da Imam Muslim, Allah ya musu rahama, sun fitar da hadisi daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa wata mace, cewa matar Rifa'at al-Qurazi, matar Rifa'at al-Qurazi wani sahabi ne, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tace ya Rasulullah, inna Rifa'ata tallaqani, tace Rifa'atu mijina ya sake ni, fa batta talaqi, kuma yayi mun saki wanda ba na kome ba, wa inni nakahtu ba'dahu Abdurrahman bin Zubair, tace to bayan yayi mun saki ba na kome ba, na auri wani da ake cewa Abdurrahman bin Zubair, wa inna ma ma'ahu mithlu hudbati thawbi, to amma fa shi wannan mijin nawa na biyu, na samu wani abu tare da shi wanda ba zan iya zama da shi ba, mazakutarsa kamar gefen zanen mace ne. Wato wannan kinaya ne na cewa baya da ƙarfin maza, ina fata an fahimta. Shine ya fassara ya ce ai inninan, wato innini shine mutum wanda yake mai ƙaramin zakari ainu, wato halitta ne ko kuma rashin lafiya ne wanda ake samun wasu maza da shi. Qala Rasulullah, to da ta kawo manzo Allah wannan kuka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata la'allaki turidina an tarji'i ila Rifa'a, wataƙila dai kina so ki koma wajen mijinki na farko Rifa'a, wataƙila dai wannan auren kisan abin da nake kai. Eh, kaga manzo Allah wato bai tsaya yayi munakashar wannan matsala da ta kawo ba, ina fata an fahimta. Bai kuma ce a je a bincika a gani haka ne ko ba haka ba ne, ina fata an fahimta. Sai ya fassara abin nata da cewa wataƙila dai so take ta koma a ainihin wajen mijinta na da. La hatta ya zuƙa usailatiki wa tazuqi usailatahu, sai manzo Allah ya ce to in haka ne to ba za ta yiwu ba har sai ya ɗanɗani zumuwarki, ke ma kin ɗanɗani zumuwarsa. Wato ma'ana auren bai kai ya halatta komawarki wajen mijinki na da ba har sai ya sadu da ke saduwa ta haƙiƙa, ke ma kin sadu da shi saduwa ta haƙiƙa. Ina fata an fahimta. Fa in tsallaka har zawju sani, ya ce idan mijin na biyu ya sake ta, fala junaha alaihima, to babu laifi akan ita matar da kuma mijinta na farko wanda ya sake saken can guda uku, an ya taraja, babu laifi su koma zuwa aure ba da inqida'il idda, bayan iddarta ta ƙare.
In zanna an yi kima hududallah, in sun tabbatar za su tsaye da haddodin Allah cikin wannan aure. Wa tilkal mazkuratu, Allah ya ce to waɗancan abubuwa da aka ambata na hukunce hukunce da bayanai, hududullahi, iyakoki ne na Allah, yubayyinuha, yana bayyana su, liqaumin ya'lamuna, ga mutane wanda suke sani, wato suke tadabburi, suke yin tunani dangane da hukunce hukuncen Allah da kuma halittocin Allah. To ina ga saboda lokaci nan za mu ajiye. Yau ma an nemi mu ba da minti 15 na ƙarshe ga wasu jawabai da su shugabannin masallaci suke so za su gabatar. Kuma mu ma mun yi wani babban bako daga Kano wanda ya zo domin ya sa mana albarka a wannan majalisi. Muna fatar za a yi amfani da wani sashe na wannan lokaci a gabatar muku da shi saboda ku gan shi kuma ya zama an sada zumunci na addinin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka karanta daidai Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira. Irin kurakuran da za ta ɗauro mun yi, Allah Ubangiji ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bako? A idan haka. In zai zauna ka. Eh, to shikenan. Ina.
A kamar yadda Prof ya fara sanarwa, lokaci bayan lokaci muna samun tawaga daga wurare daban-daban suna zuwa domin sa albarka. Wannan tawaga ta yau ta ban sha'awa ce ƙwarai. Wannan ya nuna malam ya baro Kano amma suna begen shi. Shi ya sanya sai da suka biyo. Wannan kuma ya nuna mana wato darajar malam da kuma irin gudunmawar da yake badawa. Ba shi a can amma zuciyar tana nan. Suna nan tare da shi. Muna ma sakataren majalisar, sakataren jama'a, ƙungiyar jama'a da za su biya ga suna na jihar Kano barka da zuwa. Kuma muna fatan Allah ya sa ya same mu lafiya, ya sa kuma gidan ya baro su lafiya. Kafin ya ɗan kalmomi guda biyu, yan agaji sun fara sayar da fom na itikafi. Fom na itikafi yana hannun yan agaji a kan kuɗi ₦1,000. Ina ga sakatare suka ɗan samu albarka minti 1 saboda akwai cikakken jawabi da za a yi na masallaci kafin su sanar. Ina ga bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kafin sakatare ya dan jefa mana kalmomi biyu na nasiha, bari in ƙara gabatar da sakatare yadda ya kamata. Dokta shugaban kwamitin abin nan wato tafsiri ya yi bayani, wato Malam Hassan Bunyamin Mandawari yana ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan izala wanda suka sha maya. Mu idan muka yi zancen ɗan izala daga Kano, to a gaskiya yana matsayin 'yan izala biyu da rabi daga wani garin. Kun gane Hausa ta? In kaga ɗan izala daga Kano, to daidai yake da 'yan izala biyu da rabi daga Zaria ko Bauchi ko Kaduna. Kun san abin da ya sa? Saboda wato babu inda izala ta gamu da turjiya, turjiya kamar Kano. Kun san Kano nan ne cibiyar Tijjaniya. Kun san Kano nan ne shugaban Ƙadiriya na Afirka yake a Kano. Saboda haka wato bid'a ta ci ɗamara, ta yi ta kokowa da sunna, sai da sunna ta ɗaga ta, barin muku ta bakin yara, ta nuna wa Allah, ta maka tara ƙasa, sa'an dole ta haƙura. To Malam Hassan Bilyamin Mandore yana daga cikin waɗanda aka yi wannan kokowa da shi tun muna ƙananan yara. Ni malami na ne a hakika gaskiya, malaminmu ne kuma gaskiya wato alhamdulillahi bayan falala Allah subhanahu wataala, falalarsa ce shiryar mu zuwa ga sunna. Saboda kun ga wato an yi gwagwarmaya ba ƙarama ba. Na tabbata inda director zai tashi zai ƙara muku wasu bayanai da yawa, to amma ba mu da lokaci, bari in bar Malam Hassan ya dan ba mu kalmomi biyu na nasiha. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ya haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
A Profesa ya bayanai, to Allah ya tabbatar da haka. Ya bayanan abubuwa yadda suka faru, to amma muna fatan Allah ya tabbatar da wannan, kuma Allah ya ba mu ladan duk abubuwan da suka faru da wannan abubuwa.
Amin.
Sannan abu na biyu, na ji daɗin zuwa wajen nan Kuma mutum ya riƙe ya tafi da shi gida. Sannan ina daɗa yaba Farfesa saboda bayan wannan da yake kuma akwai na mata da yake. Saboda haka wannan kaga duka biyu kenan. Maza a kai gida, mata su ma a yi musu, su ma su kai gida ɗin. Kaga an samu alzauju salih da kuma almar'atu saliha. Kaga ƙasa ta zauna lafiya Allah ya.
Insha Allah.
Allah ya saka Farfesa da wannan ayyuka da yake yi. Sannan kuma muna addu'a sauran mutane da suka zo wannan waje, Allah ya karɓi ayyuka, sannan an yi in an yi a riƙe.
Amin.
Wanda suka asasa wannan waje tun daga shi kansa marigayi Alhaji Haruna har ya zuwa wanda suke hidima zuwa yanzu, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Wannan waje ya ban sha'awa, babban waje ne kuma da ɗanɗan waje ne. Allah ya karɓa ayyuka, ta tabbata. Allah ya karɓa.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri. Shikenan ko? Sai mu kashe wannan. Ina doctor? Eh, to bari ya fito. Ina jin wani abu yake tattauna. Ko kuma ba ku kayan ku ko? A dawo muku da shi ko?
Bismillahir Rahmanir Rahim.